أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلقه حبيب إله العالمين أبو القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أسأل الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. السلام عليكم ورحمة الله. Muna maraba da 'yan uwa bayan tsayin watanni na hutun dole, wato corona da ya zamanta an jarabci al'umma da wannan annoba ɗin. Muna godiya Allah da ya ba mu tsayin rai har kuma aka ƙara dawowa. Sai dai a ci gaba da tawassuli, Allah ya kawar da abun gaba ɗaya. Sannan ƙasashen da nasu bai sassauta ba, su ma mu ci gaba da taya su addu'a. Ƙasa kamar Iran har yanzu suna fama, Lebanon ma haka, da wasu ƙasashe su Iraki duk dai, ballantana irin su India su ma, da su Turkiya. Yana da kyau mu ci gaba da addu'a. Sannan hanyoyin kariya da ake faɗi dai yana da kyau a ɗan riƙa kiyayewa kafin abin ya tafi gaba ɗaya. Nan dai mahukuntanmu sun ce insha Allah ba za a ƙara rufe ƙasar shigen wancan na baya ba tsayin watanni. A talauta mu, a hana mu noma, hana mu kasuwanci, a hana mu karatuka. Har yanzu jami'o'i duk da dai mun ji kamar dai sun kusa su cimma yarjejeniya tsakanin ASUU da gwamnatin tarayya. Gama an kusa, Allah ya tabbatar. To jarabawa ce gaskiya babba, kuma aya ce da mumini dai zai fahimci raunin bil'adama. Muna da rauni sosai mu bil'adama. Wato Ubangijin halitta in ya so ya juya abubuwa, ɗan wani abu kiris shikenan, kaga bil'adama ya tagayyara. A wannan abin da ya faru, mumini ya kamata ya ɗau darasi sosai. Wasu manyan ƙasashen da ake ji su suke juya abubuwa a rayuwa, su ne la haula wala quwwata illa bi ƙasa kaza. To yanzu mun ga abin nan rauninsu, mun ga iyakarsu. Suna nan su ma suna fama. Tattalin arzikinsu ya raunana, sannan rashe-rashe da mace-mace su ma sun samu. Alhasali ma tasgaro da ci baya da Trump ya samu, corona tana ɗaya daga ciki, wato sakaci da ya wajen lura da rayukan mutane. So ɗan adam mumini akwai darasi sosai a rayuwa. Mu fahimci cewa Allah Ta'ala shi ke juya komai. Idan muka koma gare shi, insha Allah mun sami komai. Inda Imam Hussein ke cewa, ma za wajada man faqadak, wa ma za faqada man menene wajadak. So idan ka samu Allah, to baka rasa komai ba. In muka rasa Allah, to ba abin da muka samu. A dunƙule rayuwa ɗin kenan. Muna fata Allah ya ci gaba da kare ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi. A karatunmu, kamar yadda na tambaya, faslun fi salatil musafir, tahrir wasila, juz'i na farko. Yanayi ya canza, da mukan ɗan canza mu ma, saboda magariba tana shigowa da wuri. Yanzu ba za mu iya kaiwa 6 muna karatu ba. Daga mako mai zuwa la'alla 5 saura kwata za mu fara, mu tashi kamar ko 5:30. Ba sai wuri ya yi duhu sannan mu bar nan ba, insha Allah. Za mu ɗan karatu abin da ya sauwaka yau. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في صلاة المسافر. يجب القصر على المسافر في الصلوات الرباعية مع اجتماع الشروط الآتية. وأما الصبح والمغرب فلا قصر فيهما. ويشترط في التقصير للمسافر أمور، أحدها المسافة، وهي 8 فراسخ امتدادية ذهابا أو إيابا أو ملفقة، بشرط عدم كون الذهاب أقل من 4، سواء اتصل إيابه بذهابه ولم يقطعه بمبيت ليلة فصاعدا في الأثناء، أو قطعه بذلك لا على وجه تحصل به الإقامة القاطعة للسفر ولا غيرها من القواطع، فيقصر ويفطر، إلا أن الأحوط احتياطا شديدا في الصورة الأخيرة التمام مع ذلك وقضاء الصوم. صلاة المسافر، Sallar matafi, wato idan mutum yana halin tafiya, shari'ar musulunci ta yi mana rangwame, ta yi mana sauƙi. Shi kansa matafiyin zai san halin da yake ciki. Idan ka rage biyu daga cikin huɗun nan, kakka ga kamar sauƙi ne mai yawa, amma aka ce ma raka huɗu za ka yi. Wasu sun ɗauka wai saboda a'a zamanin da ne aka sauƙaƙa, saboda da ba hawa jirgi ba kaza, za a hau rakumi, a hau jaki, to amma yanzu za ka hau mota. A shari'a ba ta ce ga dalilin da ya sa ta sauƙaƙa ba. Ko a yanzu, lantana wanda ya tafiya ta sama ɗin shi ma, ai ka je haji, ka je umra, ka ga yadda zirga-zirga yake, a ajiye ka a tasha, a filin jirgi, ma kaza. So ƙwaƙwalwa da za ta ɗan motsa a wannan lokacin, wala Allah idan ba ta fi na wancan lokacin jakunan ba, to ba za ta gaza ba. Wato can wahalar ta wata fuska ne, yanzu kuma wahalar ta wata fuska. So shari'a kuma bata ce mana saboda jakuna da rakuma ta sauƙaƙa mana ba, an yi ma rangwame ne kawai, an sauƙaƙa ma saboda dalilai daban-daban. To wannan sauƙi ɗin, sallah mai raka'a huɗu sai ka zabge biyu daga ciki, ya zamanto ya dawo biyu, azahar, la'asar, isha sai su zama biyu. Sallah da ta fi tsayi a lokacin ƙasar magariba. Eh, amma idan ba lokacin ƙasar ba, ga wannan ukun su suke da tsayi. Amma lokacin da kake halin tafiya, ga wa'annan wasu nafilfilin ma duka imam ya ce za ka iya sauƙaƙa su, wasu kuma za ka ci gaba. La'alla za mu zo mu gani. Ya ce yajibul qasr. So a fiƙihun mu wajibi ne, ba wai zaɓi ba ne. Ba kamar yadda yake la'alla wasu mazhabobi ɗin, in ka ga dama ka cika a halin tafiya, ka ga dama ka yi kasaru. A imamiya wajibi ne, in dai ka kai tafiyar masafa, kamar yadda za mu zo mu gani, farsafi 8, in ka kai haka to dole ne ka yi kasaru. Ka ce a kai kana ji da ƙwanji da gaɓoɓi, matashi ne, to a'a, shari'a ake so a bi, ba wai nawa ra'ayin ko son raina ba, ko kuma ganin ni matashi. A'a, shari'a ta ce mai gabas, mai gabas. To a nan yake cewa yajibu alƙasar, wajibi ne mai ƙasar alal musafir, ga matafiyi, fi salawatin ruba'iyya. A ina ne zai ƙasar? A salloli masu raka huɗu, ma ijtima'i shurutul ati, tare da cikan wayannan sharuɗa masu zuwa. Wato in sharuɗa sun cika, to dole ne a yi ƙasar. Wa amma subh wal maghrib, to zuwa inda ba raka huɗu ba fa, misali sallar asuba da magariba, fala qasra fihima, su kan babu ƙasar. Wa yushtarat fi at-taqsir lil musafir umur, to ga su zai faɗi sharuɗa. An sharɗanta kafin matafiya ya yi ƙasaru, an sharɗanta lamurra, ga sunan zai ambace su. Ahaduha almasafa, shine tazara, shine nisan tafiya, fagen tafiya, wata daga ina zuwa ina, shine abu na farko cikin shurut. Wahiya, abinda ake buƙata a tazara ɗin, samaniyatu farasikh, farsahi 8. Zai zo ya bayani me ake nufi da farsahi. Imtidadiyya, Zihaban aw iyaban, wato wanda ya zamanto tashi ɗaya za ka yi farsahi 8 a tafiya kaɗai ko kuma a dawowa kaɗai. Zihaban aw iyaban shine imtidadiya, wato miƙe ka faro tafiya ɗin sai ka yi farsahi 8 kafin ka kai ga masafa, kuma sama da 8. Ko kuma a dawowa ne za ka dawo sai zamanto ya kai haka ɗin, ka je wani wuri ka yi hutu, to yanzu za ka dawo. Shi ma in dai ya kai farsahi 8 ko tafiya ko dawowa, aw mulaffaka ko kuma haɗin gambiza, wato ka haɗa tafiya ɗin da dawowa ɗin ka yi lissafin sun kai farsahi 8, wannan huɗu wannan huɗu misali, ko kuma a tafiya wannan 5 wannan 3, in dai akwai yanke da za ka bi. To mulaffaka shine mene? Ba tafiya kaɗai ya ci 8 ɗin ba, ba kuma dawowa kaɗai ya ci 8 ɗin, a tafiya da dawowa ɗin su ne suka ci 8. Ta amma akwai ƙarin bayani. Mulaffaka bi sharti adami kauni dhihab aqal min 4. Idan tafiya da dawowa ne zai zamanto farsahi 8, to yana da sharaɗi. Menene sharaɗin? Kada tafiya kaɗai ya gaza farsahi 4. Bi sharti adami kauni dhihab aqal min 4. To in dai talfiki za ka yi, haɗa za ka yi tafiya da dawowa kafin ka sami 8, to tafiya kar ya gaza farsahi 4. Sawan ittasala iyabuhu bi zihabihi, kana tafiya ne ka dawo, wato ittasala iyabuhu bi mene? Bi zihabi, dawowarsa ya haɗu da mene? Tafiyarsa. Shine ka tafi ka dawo, kamar direbobin misali, ko kuma wani abu ya kai ka nan da nan ka tafi ka dawo. To wannan wani zubi kenan, ittasala iyabuhu bi zihabi, ka tafi ka dawo. Au shine ya ce walam yaqta'hu, wato tafiya ɗin da dawa ɗin sun haɗe. Walam yaqta'hu bi mabiti lailatin, baka kwana ba. In ka kwana to kaga ka ɓata tafiyar farko, yanzu ka faru wata tafiya. To in dai baka yanke tafiya ɗin da kwana ba, mabiti lailatin fasa'idan, ko sama da dare ɗaya ma. To in baka yanke da kwana ba, kana nan dai akan kasarunka. Fil asna, a tsakiyar tafiyar. Au qatahu bidhalik, ko kuma koda ka yanke da laila ɗin, amma ga bayani. La ala wajhin tahsal bihi al-iqama, bayan da zai zamanto ka sami zama a guri ɗin na tsayin lokaci ba. Iqama shine ka samu kaman kwana 10 a guri, ka samu zama wanda yake yanzu za ka bar kasaru ka ci gaba da cika sallah. Ka yanke tafiya ɗin amma kuma ba ta yanda yake zai zamanto ka daɗe a wannan guri ɗin har a kira shi da cewa ka ɓata wannan tafiya ɗin ba. Ala wajhin tahsal bihi al-iqama al-qati'a lis-safar, yanda za ka yi zaman da yake za a lissafa zaman da ta ya yanke maka tafiya ɗin. Wala gairuha, kamar me, wato na fita amma kafin dawo gida tafiya ɗin ta zama har dare kuma sai safiya kafin dawo. To kaga wannan ba za a ce ka zauna a guri ne ka kwana ba, a'a, tafiyar ce ta haɗe har da dare ɗin. To irin wannan mabit laila ne ko kuma a'a laila ne dare ne, amma dai bai zama ta yanke maka tafiya ba, ka ci gaba da tafiya a cikin dare ɗin. To irin wannan ba zai katse maka ƙasar ba. Wala gairuha min alqawati, wato ko ikama ko wani sanadi na kawate ɗin, kaman ka ziyarci garin haihuwarka. A garin haihuwa ba a ƙasar, ko da na ɗan lokaci ne akan hanya dama sai ya zama ka biya ta garin haihuwa, shi ma yana daga cikin ƙawata safar masu yanke kasaru. So ya zamanto babu Kwana, babu kuma bin ta garinka. Duk dai wasu sabubba da za su jawo maka wannan ya zamanto babu su, to za ka ci gaba da kasarunka. Fa yuqassir, to sai ka ci gaba da kasarunka. Wa yaftur, kuma ka yi mene? Ka ci abinci a lokacin kasaru. Wato tafiyar da ta tilasta mana kasaru, za mu yi mene? Guntun marda aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. To babu azumi a halin tafiya. Laysa min albir siyamun fi safar, kamar yadda ake jinginawa manzo, laysa min albir siyamun fi safar. Mu a imamiya ba mustahabi ba ne, in dai tafiya ta tilasta maka kasaru, to ba za ka yi azumi ba. Shi ma ba kwanji ko abin nan ba ne, ƙuruciya na ji da ƙarfi na zan yi azumi, a ba zaɓin ka ba ne, zaɓin shari'a. Shari'a ta ce ma ka sha ruwa, ka sha ruwa. Akwai sauran sabubba daban-daban, kamar direbobi misali, shi tun da da'ima aikinsa a halin tafiya ne, to yaushe zai azumi? So irin wannan su za su yi azumin su ko da a halin tafiya. To amma kai da ba direba ba, kai da ba istisna'inka ba a toge ka daga wannan hukunci ba, dole ka ci gaba da mene? Barin azumi a halin tafiya. Fa yuqassir, zai yi kasaru, zai kuma ci abinci. Illa anna al-ahwat ihtiyatan shadidan, sai dai ihtiyat mai tsanani fi sura al-akhira, a wannan na ƙarshe wanda ya zamanto kayan ke ɗin da mabit, al-itmam, ka cika sallarka, ma zalik, wato at-tamam, ka kai ƙasar, wa qada'u sawm, kuma karama azumi ɗin, duk da an ce ka sha, amma karama. Alfarsakh salasat amyal, wannan na abin nan ne lissafin baya, amma lissafin yanzu kilomita 45 a hukuncin Imamun Rahil. Sai dukayat kilomita 42 da rabi ko wajejen 43, ba ma ya cika da biyar ba. So wannan matsala ɗin ba sai mun karato shi ba, shi na baya ne, wato na zamanin da ne. Yanzu da muka faɗi farsahin ma, la'alla ba kowa ya san menene farsahi ba, sai mun dawo mil. An dawo mil ɗin, ba kowa ne san mil ba, sai an dawo kilomita. Yanzu kilomita ake magana. Da kilomita 45 shine masafa. Inda tafiyar ka ta kai miƙe kilomita 45 ko dawowa kilomita 45, shikenan. Ko kuma a tafiya ɗin 42 da motsi ne, a 22 da motsi, dawowan ma 22 da motsi, shikenan ka sami kilomita 45, masafa ya sa sai kai ƙasar. Matsala: لو كان الذهاب 5 فراسخ والإياب 3 وجب القصر، بخلاف العكس، ولو تردد في أقل من 4 فراسخ ذاهبا وجائيا مرات حتى بلغ المجموع 8 وأكثر لم يقصر، وإن كان خارجا عن حد الترخص، فلا بد في التلفيق أن يكون المجموع من ذهاب واحد وإياب واحد 8. A nan yake ce da tafiya ɗin zai zamanto farsahi 5 ne, dawowa kuma 3. A cikin farsahi 8 tafiya ya ci 5, dawowa ya zama 3. La'alla akwai wata hanya da ya gano bayan ya je can, sai aka ce ta ai ga wuri kaza, ko kuma da ta inda na bin, misali Najeriya mu ta arewa akwai kidnappers, na dai kasada na sai aka ah wani ai kai kasada, ga dai wata hanya nan kuma ta ma fi kusa. Da dai wani dalili da tafiya sai ya zamanto 5, dawowa sai ya zamanto 3. To yaya? لو كان الذهاب 5 فراسخ والإياب 3 وجب القصر.
Wajibi ne mutum ya yi kasaru. Bi khilafil aks, saɓanin akasin haka. Menene akasin haka? Tafiya uku ne, dawowa biyar. Yawwa, dama ya ce mana ƙasa da huɗu ba za ka yi kasaru. To nan kuma yake ce walau taraddada fi akal min arba'at farasa, ya ta kai komo a ƙasa da farsahi 4. Zan fita ne wajen Kano haka, gona gare ni ko wani abu, in je in dawo misali, ƙasa da farsahi 4. Law taraddada fi akal min arba'at farasa zahiban wa ja'iya, in je gona in dawo, in je a ziyara wuri kaza, in je a shago ne, a zan duba yara misali dai. To idan ya zamanto ƙasa da arba farasik ne wannan kai komo ɗin, taraddada fi akal min arba farasik zahiban wa ja'iya marrat, sau da yawa, hatta balagal majmu samaniya wa aksa. To da na haɗa lissafin zai zama na gashi ya fi farsahi 8 ma, in je in da, in je in da a ƙasa da farsahi 4, to gaba ɗayansa sai ya fi haka, ya zama na ya kai 8 au aksar. Lam yuqassir, amsa babu kasaru. In je gona in dawo, in je in duba wane ne kusa dai da gari, kuma a ƙasa da farsahi 4, lam yuqassir, ba zan yi ƙasar ba. Wa in kana kharijan an haddid tarakhus, ko da kuwa fita ɗin ya zamanto ya kai inda ake soma lissafin ƙasar. Wato za mu zo mu ga mizani ɗin shine surul balad, ganuwar gari, garuruwan da suke da ganuwa, ko kuma a ce azan, da dai Imam bai faɗa ba, daga inda dai za ka daina jin azan na gari ɗin. So haddin tarakhus shine inda ake fara lissafi na ƙasar, daga inda kuma kake barin mene cika sallah, daga inda kake fara shan ruwa inda kai matafi ne. To ko da wannan kai kawo da na yi ta yi ƙasa da farsahi 4 ɗin ya zama na hanna wuce haddin tarakhus, in je gona da hanna wuce haddin tarakhus, duk da haka dai babu mene ƙasar matsawar ƙasa da farsahi 4. Falabudda fi talfiq, don haka in za ka yi haɗin gefe biyun duka, falabudda fi talfiq an yakuna al-majmu' min dhihab wahid, tafiya kaɗai ya zama ya kai 8, wa iyab wahid, dawowa kaɗai 8. To shine wanda ke tilasta maka kasaru, ba wai talfikin su ya zamanto dukkaninsu ne tafiya da dawowa zai haɗe maka ba. Law kana lil balad tariqani wal ab'ad minhuma masafa دون الأقرب، فإن سلك الأبعد قصر، وإن سلك الأقرب أتم، وإن ذهب من الأقرب وكان أقل من 4 فراسخ بقي على التمام، وإن رجع من الأبعد وكان المجموع مسافة. Nan yake ce law kana lil balad tariqan, gari da yake da hanyoyi biyu, ka samu ka bi ta nan, ka samu ka bi ta can. Wal ab'ad minhuma masafa dun al aqrab, hanya din sai ɗaya tafi ɗaya nisa, wacce tafi nisa ɗin ab'ad minhuma masafa ita ta kai kilomita 45, ya kai tazara na yin ƙasar dun al aqrab. Amma in dai muka bi ɗaya hanyar, wato ta biyu ɗin, to ita kuma bata kai farsahi 8 ba, bata kai tazara na ƙasarwa. To menene hukunci? Gari ɗaya ne zan je, amma akwai hanyoyi biyu, wacce ta fi tsayi da wacce kuma bata kai ɗaya ba. To wanne ka bi? Fa in salaka al'ab'ad qassara, idan na bi wacce ta fi tsayi ɗin, to nan zan yi mene? Kasaru.
Tunda ya ce ab'ad minhuma masafa, wannan da tafi tsayi dama ita ce ta kai tazarar ƙasar. Idan na bi wannan ɗin ƙasar sai yi ƙasar. Wa in salaka al-aqrab atamma, sai na ce a gara in bi mai abin nan sauƙi ɗin wacce tafi kusa, ya hukuncin sallah? Atamma, ta zan cika sallah. A gari ɗaya ne amma hanya biyu, ni sai na zaɓi mai sauƙi, to ba zan yi ƙasar ba. Wa in dhahaba min al-aqrab wa kana aqal min arba'at farasik baqi ala tamam. Idan mutum ya tafi ta hanya mai mene sauƙi wacce tafi kusa ɗin, dhahaba min al-aqrab wa kana aqal min arba, kuma tana ƙasa da farsahi 4, ƙasa da rabi, baqi ala tamam, dai mene zai cika sallah tunda bai cika sharuɗa ba. Wa in raja min al-ab'ad, yani hatta law raja min al-ab'ad wa kana al-majmu' masafa, ko da kuwa a komowa sai ya bi wacce take da tsayi ɗin, kuma da ya haɗe su biyu sai suka zama mene, sun kai masafa. Ya ce tunda baka tafi a menene farsahi 4 ko sama da 4 ba, to a'a dawowarka ba za ta sama maka ƙasar ba. Ka tafi a mai sauƙin dawowa ne ka ga za ka biyo mai nisa saboda ka samu wannan sauƙin, a'a ka yi kuskure. So tafiya ɗin ya zamanto mai tsayi. Matsala na Allah ita ce za ta zama ta ƙarshe. Mabda'u hisabil masafa surul balad, wa fi ma la sura la akhirul buyut. هذا في غير البلدان الكبار الخارقة، وأما فيها فهو آخر المحلة إذا كان منفصل المحال، بحيث تكون المحلات كالقرى المتقاربة، وإلا ففيه إشكال كالمتصل المحال، فالأحوط الجمع فيها فيما إذا لم يبلغ المسافة من آخر البلد وكان بمقدارها إذا لوحظ منزله. وإن كان القول بأن مبدأ الحساب في مثلها من منزله ليس ببعيد. Ina ne za mu fara lissafin tazara ɗin? Mun ce farsaki 8, kilomita 45. Daga ina ne zan fara lissafin kilomita 45? Shine ya ce surul balad, mabda'ul hisab, mabda'u hisabil masafa surul balad, daga ganuwar gari. Inda zan yi lissafin cewa to tafiya ta ta kai kilomita 40, ba daga gidana zan fara ba, sai na fita bayan gari. Daga bayan gari zan fara lissafin cewa to daga yanzu inda zani ya kai kilomita 45 ɗin ko bai kai ba. Shine ce mafarin lissafin tazara ɗin shine surul balad, ganuwa. Fi ma la sura la, garin da ba ganuwa ba, yau la'alla yawancin garuruwan mu ba ganuwa yanzu. To garin da ba ganuwa, da ya zan yi lissafin mafarin tafiya? Fi ma la sura la akhirul buyut, gidan ƙarshe a garin, gidan da ya zo a ƙarshe. Kamar mu ce ta wajen Tarauni kenan ko shine ta wannan gefen za mu tafi ta nan ɓangaren Hotoro, misali. Sai gidan ƙarshe wanda za a ce an fita daga Kano an shiga wani garin daban, to nan gidan ƙarshe shine za ka fara lissafin masafa daga gurin. Ba ganuwa, yawancin garuruwan mu yanzu ba ganuwa. Ta amma akhiru mene buyut, fi ma la sura la akhirul buyut. Hadha fil buldanil, hadha fi ghairil buldanil kibar al khariqa. Wannan a garuruwa da ba su da girma sosai. Kaga Kano gari ne babba, Tehran gari ne babba, la'alla su Abuja su Lagos ma haka a ce manyan garuruwa ne. Wato ba za ka iya kammala tafiya a cikinsa cikin ɗan lokaci kankani ba, gari ne babba.
Za ka ji ana maganan miliyan nawa ne a Kano, 8 ne ko sama da haka? Sama da 10. So a irin wannan manyan garuruwa ɗin su kuma ya lissafinsu? Daga abin nan gida na ƙarshe za ka yi lissafi wanda sai kai kilomita nawa kafin ma ka fita bayan gari, ko a'a daga gidanka za ka fara lissafi. To shine ya ce haza fi ghairil buldanil kibar. Wannan lissafi da muka faɗa na farko cewa ka yi lissafi daga gefen gari ko gano gari, a ghairul buldanil kibar, ba a garuruwa manya ba, a ƙananun garuruwa. Menene kharika? Wato sun wuce lissafin ƙananun garuruwa, shine shadidan, wato masu tsananin girma. Suna da irin manyan birane ɗin nan, capital capital na ƙasashe ko na yankuna, za ga suna da girma. To su kuma ya lissafinsu? Manyan garuruwa su ya lissafinsu? Ya ce wa amma fiha, a cikin buldanul kharika, kibarul kharika, garuruwa manya, to ga lissafinsu. Fa huwa akhirul mahalla, shine unguwa ta ƙarshe. Unguwa kamar ka fita daga unguwar ku, to daga nan za ka fara lissafi. Akhirul mahalla, ba wai sai ka tafi akhirul buyut ba, akhirul mahalla. Idza kana munfasilul mahal, idan a rarrabe ne unguwannin suke, idan a rarrabe ne yankuna ɗin suke, ta shikenan yanzu na bar yankinmu, ka kira shi kamar local government misali, ko kuma mene yanki ko unguwa. To in dai ka bar yankinmu, yanzu nan muna Ɗanbare ne misali, in ka bar Ɗanbare to ka iya fara lissafinka. A'a, na bar Kumbotso, na ƙarƙashin Kumbotso, ko na bar Kumbotso, sai ka fara lissafi. To in dai babban gari ne, ba sai ka je akhirul buyut ba, sai ka yi wajen kilomita nawa. A'a, ba haka ba ne. Fiha wa amma fiha fa huwa akhirul mahalla idza kana munfasil al mahal, idan unguwannin a rarrabe suke. Bihayth takunu al mahallat kal qura al mutaqariba, ta yanda yake unguwannin tankar ƙananun ƙauyuka ne amma suke kusa da juna. Ta irin wannan ka bar local government ɗinka ko ka bar unguwarku sai ka fara. Wa illa fa fihi ishkal, idan ba haka ba ne akwai matsala. Kal muttasil al mahal, wato idan a haɗe suke ba za ka iya nuna cewa sun rarrabu ba, to akwai matsala a lissafin wannan gurin. Ya za ka fita daga wannan ishkal ɗin? Fal ahwat al jam'u fiha, to sai ka yi jam'i. Idan na fara lissafi daga nan ya kai kilomita 45, amma in dai daga ƙarshen gidaje na fara bai kai ba, ta ya zan yi irin wannan? Ya ce aljam'u, ka yi ƙasar, ka yi mene, ka cika, shi ne aljam'u. Fal ahwat aljam'u fiha fima idza lam yablugh al masafa min akhir al balad, idan bai kai kilomita 40 daga ƙarshen gari ɗin ba, a irin wannan wanda lissafin sai ma wuya. Wa kana bi miqdariha idza luhiza manziluhu, daga ƙarshen gari bai ga, amma in daga gidana ne ya kai masafa kilomita, ta nan ne jami'i. Amma in dai tun daga wajen ma wurin da nisa, to shikenan. Wa in kana alqawlu, to Imam ya dawo daga rakiyar wancan ihtiyar din. Wa in kana alqawlu bi anna mabda al-hisab fi mithliha, ko da yake magana dangane da cewa mabda'ul hisab, mafarin lissafi, fi mithliha, a irin waɗannan manyan garuruwa wanda suke harhaɗe da unguwanninsu, min manzilihi laysa bi, ka fara daga gidanka, laysa bi ba'id, bai nesa ta ba daga fata. So kenan mun samu sauƙi. Alhamdulillah rabbil alamin. Salli ala Muhammad wa ali Yawa, za mu tsaya nan.
Muhammad.
Akwai tambaya ɗaya ko biyu? Na.
Ne fa sun ce ka a yi tambaya. Eh, bismillah.
Dangane da ɓangaren mata masu shayarwa.
To.
Kamar mace ne ta zama tana shayarwa sai zama
Alhamdulillah, yan an saurari darasin akam daga littafin Tahrirul Wasila ta Imamul Khomeini Qudisa Sirruh, wadda Maulana wakilin shari'a na Sayyid Al-Qaid Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Muhammad Nur Das Hafizahullah yake karantarwa a wannan Husainiya ta Rasulul Azam sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ke Hauzatu Baqirul Ulumi alaihi salam dan bare cikin birnin Kano. An gabatar da wannan darasi a yau Asabar 21 ga watan 11 shekara ta 2020, kuma shine darasi na 80 cikin jerin darussan da Malam ke karantarwa a wannan Husainiya mai albarka. Da neman ƙarin bayani za a yi tuntuɓar mu kan lambobin mu kamar haka: 080 66 02 36 24. Ga masu neman karatukan mu a Telegram da WhatsApp za su iya neman mu kan lambar farko da muka faɗa, 080 66 02 36 24, ko akan channel ɗinmu da ke YouTube mai suna Rap Shi'a Nigeria. Idan ka shiga ka danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin karatukanmu da zarar mun ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.